A zamna, yaya za ku ga kun samu abokan zina, ina ke da karuwai a samu su, tsarin yadda za a kama hotel ko in an je wuri kaza yadda za a tsara a gayyaci wance da wanci. Kaga yanzu wannan tsari ne kuke kuna tattaunawa, amma tattauna tana da alaƙa da sabon Allah ko kuma wani aiki makamancin irin wannan. Misali ne muka buga. To kar ku yi ganawa wadda take akwai sabon Allah a cikinta. Wal udwan, kar ku yi ganawa wadda take akwai ta'addanci a cikinta. Ita ganawai an tsara ta ne, an yi reniyo ɗin yadda za a shirya wani abu wanda wannan abin idan ku kun yi dariya sai an samu dubbai miliyoyin al'umma sun kwana da bakin ciki. Ƙila ku ɗaiɗaikunku za ku samu dukiya, za ku samu cikakkiyar wadata, za ku cimma wani gurinku na rayuwar duniya, amma kuma sai dubban mutane sun shiga taƙaƙanikayi, sun shiga matsaloli wanda matsalar nan ƙila ma za ta yi sanadiyar rayuwar wasu, za ta yi sanadiyar jahiltar wasu, za ta yi sanadiyar talaucewar wasu, za ta yi sanadiyar lalacewar wasu maza da mata, za ta yi sanadiyar rushewar tattalin arzikin al'umma, za ta yi sanadiyar kawo ma al'umma gurɓatai komai nata. Amma wasu ne suke tattaunawa saboda su akwai maɗuɗin kuɗi da za su samu. Wallahi mutanenmu suna irin wannan. Wa ma'asiyatin rasul, kuma kar ku je ku yi ganawa, ku yi reunion wanda ya ƙunshi saɓawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya zo da shari'a, an kirayi al'umma ta karɓa addinin, ta karɓi kiran Allah, ta karɓi kiran manzon Allah. Ku je ku ɗauko wani dakon wani talla na Yahudanci da kafirci, ku shigo da shi ga al'ummar Annabi Muhammad. Idan kuka ga ba za su karɓa ba, ku je ku yi mutum yaya za a yi a ce sai an talautar da su, sai an rusa sana'o'insu, sai an yunwatar da su, sai an sa musu tashin hankali, sai an kashe na kashewa, an ba su tsoro, a ɗaura na ɗaurewa, a ba su tsoro, a yi amfani da kuɗi ga sauran jagorori su kuma su amince, ko sun gamsu ko ba su gamsu ba. Sai a ce al'umma ce ta amince bayan an san tilasta ta aka yi. Kaga wannan mitin ne akwai ta'addanci a cikin shi, akwai kuma sabawa manzannin annabin Allah a ciki. Allah ce mawa muminai yana ladabtar da su kar su irin wannan tsarin, kar su yarda su shiga irin wannan shawarwarin. Jama'a, idan muka dubi wannan aya, tana nuna mana babu masu haka sai kafirai, tsantsar kafirai da kuma munafukai cikakku, irin munafukan da ba su da aiki sai taimaka ma kafirci yayi nasara, irin munafukan da ba su da aiki sai taɓe musulunci ya faɗi. Duk abin da zai sa musulunci da musulmi su ɗaukaka, to suna gaba da shi, suna jayayya da shi, amma kuma da wayo. Kafirai suna yi a hili, su kuma suna yi a cikinku a ɓoye. Wannan zai fassara maka mutane su wane ne. Kun ga zamani ne Allah ya kawo, ba sai ya sake wahayi na ayoyi biya ce da wane da wane kafirai ne, ‘yan wuta ne, ko kuma gari kaza masu aiki iri kaza iri kaza ‘yan wuta ne. A'a, Allah ya yi misalai, ya gwada, mun karanta tarihi, mun ji ɓatattu da irin abin da suka yi suka zama ɓatattu. Mun ji Yahudawa da irin ɗabi'un da suka yi, Allah ya tsine musu albarka, tare da suna da alaƙa da manya-manyan annabawa, alaƙa ta jini, alaƙa ta zamantakewa, alaƙa ta aihuwa, alaƙa ta tare, alaƙa ta auratayya. Ba a taɓa wata al'umma da aka sami yawan annabawa a cikinta kaman Yahudu ba. Mu yanzu nan baƙaƙe cikinmu babu ma annabi, ba a taɓa bai, a dama ba a yi ba bare a yanzu. To, waɗanda ma aka yi annabawa da yawa a cikinsu, sun yi wani abu Allah ya tsine musu albarka, wancan daraja da suke da ita ta koma wulaƙanci, gwargwadon yadda darajar ta ɗaukaka yanzu haka wulaƙancinsu ya girmama, haka hushin Allah ya girmama a kansu. Maimakon su yi amfani da wannan damar yarda Allah ta mamaye su, sai shaiɗan ya yi nasara a kansu, suka ƙi amfani da damai, sai hushin Allah ya mamaye su. Dan Allah ya nuna maka babu wani mutum a duniya da ya isa ya saɓawa Allah, shi kuma Allah ya mai kara dan yana ɗan uwan wane ko uban wane ko ɗan wane ko ƙanan wane ko matar wane. Da ana haka, da kafin ka zo an ma Yahudawa wannan karai. Idan ko Allah bai musu ba, Allah ya azabtar da na azabtarwa cikinsu, Allah ya hallakar da na hallakarwa a duniya, Allah ya la'anci na la'anta, Allah ya mai da wasu dabbobin daji, wasu suka koma aladu, wasu koma birirrika, kuma Allah ya kashe su, ya zuba su a wuta, kuma Allah ya bi su da tsinuwa, Allah ya raba kawunansu, ba su da ikon su haɗu wuri ɗaya. Allah ya sanya musu musiba tana bin su, duk inda suka zauna wurin sai ya samu tashin hankali, ba za a zauna lafiya ba. Duk yadda kake ƙaunarsu sai sun maka abin da za su baka haushi kaji baka san su, saboda Allah ya riga ya tsine musu albarka. Mi ƴan uwa, kuna ganin Allah bai ma waɗancan kara ba, tare da Allah ne yake gaya mana, yana cewa uzkuru ni'imati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya ni'imta ta gare ku. A wata aya yake cewa iz ja'ala fikum anbiya'a, sanda Ubangiji ya sanya a cikin ku annabta take. Waja'alakum muluka, Allah ya sanya ku masu mulki, ku ne shugabanni a cikin al'umma. Wa atakum ma lam yuti ahad.
وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Allah ya ba ku abin da bai ba wani daga cikin mutanen duniya na zamaninku, ba su bai samu abin da kuka samu ba. Yaya wanda Allah ya ce suna da irin wannan daraja, wanda Allah ya taɓa musu inuwa, inuwar take ɗauke da kilimatizar, dan suna da wani matsala suna yawo a cikin duniya saboda kada rana ta musu aibi, Allah ya kawo musu inuwa da kilim irin yin Allah ba yin bature ba. Da Allah suna da kima ko ba su? Mutanen da aka raka saukan musu abinci a daji, ba sai sun zama sun dafa abinci ba, ana sabkan musu shi daga sama lokacin buƙata.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى.
Allah ya sabkar musu, ya musu inuwa da girgije. Wa anzalna alaikum wannan manna wasalawa, Allah sabkan musu almanna da asalawa. Mutanen da Allah ya shayar da su ruwa tsabtatacce ba tare da sun gina rijiya ko sun yi foraji ba. Kawai sanda aka bugi dutse, dutsen ya farfashe, ya ke hutar da ruwa ana sha. Mutanen da Ubangiji ya yi magana suka ji, su ba annabawa ba ne, amma suka ji sautin Allah, suka ji maganar Allah. Waɗannan mutane babu abin da Allah bai musu na ni'ima ba, amma sanda wasu daga cikinsu suka bar gaskiya suka lalace, Allah bai ƙyale su ba. To a irin wannan labarin ne Allah yake sanar da kai a zamanin kama in ga wani mutum ya bar gaskiya, kar ya maka barazana da mu ma musulmi ne, mu ma ainan aka aihe mu, mu ma manuhan mu alheri. Allah ce ƙarya yake, in dai ya haɗa kai da Yahudu, ya haɗa kai da Nasara, ko ya ce maka ɗan kirki ne, in kai ka yarda ɗan kirki ne, kai ma ba ɗan kirki ba ne. Kuma wallahi in ka amince mishi, ba wai iya cutar ka zai yi ba, sai ya hallaka ka gaba ɗaya, ya hallaka ka a duniya. Duk zaman da za ka yi a duniya cikin wahala da rudani za ka yi shi da talauci.
Kuma zaman da za ka yi a lahira wallahi ba kowa bane dan baka samu damar bauta ma Allah ba, ya raba ka da Allah. Nan ya raba ka da dukiyarka, ya hana maka more arzikin ƙasarka, kuma sannan ya sa ka saba ma Allah a gobe lahira ma abinda za ka tarda musiba ce. Duk shi ya ja maka. Wannan kaga yake nuna yanzu misali mutane muke da su 'yan Nijar. Zamnawa suke su yi shawara. Yaya za a yi ko da ƙarhin bindiga ne da wace dubara za a faɗa Nijar? Yaya za a samu wata dama da za a zo da makamai a faɗa Nijar, a kashe sojojin Nijar? Duk in an kashe masu yawansu a kame ƙasai, sauran kuma a tilasta su a ɗauki ƙasar su kutum a miƙa ma Faransa a ce ɗauki abin da kika ga dama, abin da kika rage mu ki ba mu da mu da iyalanmu, sauran wannan ki bar su. Haka ne ko ba haka ba ne? A nan Tanja Mamadu ya zo 2009. Ku ɗin nan ku ne ana lallashinku ana muku bayani. Galiban ku kuna nan da ranku. Ya ce muku ‘yan ƙasa sun nemi in ƙara shekara 3. Menene ya sa suka ce ka ƙara shekara 3? Na tsara ayyuka na alheri wanda al'umman nan da ƙasan nan da al'ummar ƙasan nan za ta mori wannan alherin, ba ni ne zan mora ba. Ya ce ba ko biye a ƙarƙashin gadona a ajiye, ba ni da ajiya a ƙasashen waje, in kuma mutum ya ga ina da ajiya ko a gida ko a waje je ɗauka na bashi. Amin. Ya ce jama'a ina da program na aiki wanda 'yan Nijar zai ba aiki. Program na ɗaya, ina so in tabbatar muku Nijar ta shiga ƙasashen duniya masu arzikin man fetur. In huddo muku man fetur, duk da na san duniyar Turawa da duniyar mahasada na Nijar da 'yan wajen Nijar ba sa son wannan man fetur ɗin ya fito, domin in ya fito al'umma za ta samu wata 'yar ƙaruwa ko ƙaƙa take, su kuma ba sa nihin al'ummar Nijar da ƙaruwa da su da yaransu da ke cikin Nijar. Ya ce to ni ne kawai zan iya fito muku da wannan man fetur ɗin. Ni na gitta rayuwata, in na fito da shi alif shi ni in na mutu ma na godewa Allah, ‘ya'ya da jikoki su mora. Ya ce na biyu, ina so in kafa mayanka ta zamani a Damagaram da hilin jirgi international, ta yadda wannan kiwon da kuke ku 'yan Nijar zai zame muku arziki birni da ƙauye. Ba irin wannan kora dabbobi na rashin hankali ba da ake mu kora dabbobin mu har gara har Najeriya muna badawa bashi. Wani wuri ma in mun kai dabbobin da yawa a kirkira faɗan ƙarya tunda ba ƙasar mu bace, a kashe na kashewa mu watse mu bar kayan mu. Ya zamanto a nan za a yanka dabba a zo a sayi naman da farashi ingantacce, duk mai kiwo ya zamanto yana da arziki, yana da wadata, kuma Nijar ƙasar makiyaya ce. Wannan abu talaka zai shafa, ina so in tabbatar da shi. Na uku, ina so ma'adinin Nijar na uranium, ba mu kori kamfanin Faransa ba, ba mu hana Faransa ba, in ta yi ta yi, in ba ta yi ba ta ba masu yi su yi, in kuma ba a yi a rihe gaba ɗaya, in kuma za a yi a yi gaba ɗaya. Mu kuma in an yi rabon Nijar ko kashi 20 ne cikin 100 a ba Nijar kayanta, ta kai kasuwa ta saida ta ka kuɗinta ta ciyar da 'ya'yanta. Ya ce kun ga wannan abu uku shi ne na zo muku. Mutane suka ce to ka tsaya ka yi shi. 'Yan siyasa suka ce la, ai ba shi kaɗai ba ne ɗa a Nijar wanda shi kaɗai zai ma 'yan Nijar kirki. Ai mu ma masoyan talakawa ne, ai mu ma jam'iyyun siyasan mu an san masu tausayi ne, masu amana ne. Tanje ce ku tsaurara jama'a, waɗannan mutanen na san su, karnukan Turawa ne. Matuƙan na gusa daga wannan wurin, suka komo mulki, waɗannan abubuwan wallahi ba za ku more su ba. Wanda ba a yi ba ba za a yi ba, wanda aka yi kuma ba zai zo hannunku ba. Ku bari in gyara muku ƙasar nan, in barta da arziki. Ni na san na kusa mutuwa, shekaru 74 sun na daɗe a duniya, ba zan ƙara sama da 10 ba a gaba, kuma ko na ƙara ba zan ji daɗin arzikin nan ba. Ku bari in bar muku. Tura suka ga in yayi ai 'yan Nijar ne za su ji daɗi, suka ce ai ba wai Tanja ba ne kaɗai ba mu so yayi, ɗan Nijar ɗin ma ba mu so ji daɗi. Me ya sanya? Saboda uwayen gidansu na Turai, Faransa, Ingila, Amerika ba ta yarda ɗan Nijar ya ƙoshi ba, ba ta yarda ɗan Nijar ya yi ilimi ba, saboda me? Ana so kullum ya zauna cikin yunwa da ƙauyanci da jahilci don a ci gaba da sace arzikin shi, a ci gaba da wulaƙanta shi yana dariya a matsayin shi na sakarai. In yayi ilimi, yayi hankali, yayi abinci, ai zai gane, zai samu kyakkyawan tunani ko? Ku kama mana ku 'yan siyasa, suka ce mun kama muku. Suka zo suka yi ta zuga mutane, musamman mutane guda uku sun cuci mutane. Wallahi su ne ra'asul jarima, su ne shugabannin zuga mutane. Sai an yaƙi tazarci, an saba ma article na karan tukwan yadda? Eh? Karan san sai gashi gaba ɗaya Nijar bata ma aiki da constitution ɗin. Gaba ɗaya Faransa ma bata aiki da constitution ɗin. Amerika bata aiki da constitution ɗin. Suka yi abin da suka ga dama. Waɗannan mutane, ɗaya ya tsare yamma ya ziga Zabarmawa, ɗaya ya tsare a tsakiya-tsakiya, ɗaya ya tsare nan gabas. Gumakan nan guda uku na 'yan Nijar, kowa ya zika na garinsu. Sai gaji Damagaram ta tashi tana wallahi ba ta yarda ba. Duk alherin da ta gani, tunda ra'asul jarima ta ya ce a'a, sai ta ce a'a. Gashi wasu na mora alheri, an gina garinsu, ana kaza a garin, suka ce ina, tunda ba babban mu bai ce abin nan alheri ne, mu he in ya ce alheri ne. Inna ata'ana sadatana wa kubra'ana kuma fa azalluna sabila. Ku haka aka yi, suka batar da su. Yau abin da Tanja ya faɗa, ya ce in na gushe za su lalata. Tsakaninku da Allah, an yi mayan kai? An yi hilin jirgin? An yi emuraran ɗin? Suwa suka lalata? Wanda ya ce za su lalata su suka lalata ko ya musu ƙarya? Da su da shi wane ne mai gaskiya? Waye mai albarka? Waye masoyin Nijar? Can da suka riƙa ziga ku cewa su masoyan ku ne, ya tabbata ƙarya ce suke. Yau da gobe ta gwada su maƙaryata ne ko ba ta gwada su ba? To yau ma su ne suke ziga ku, yau ma daga ƙasa su ne 'yan ziga ku cewa wannan aikin da ake na korar Turawa, kar ku yarda, ba alheri ba ne. In Faransa tana tare da mu ko ban mu tare da Allah, suka ce mu yi zaman mu lafiya lau, za mu ji daɗi. Su ne fa, ba wai wasu ba ne, su ne dai da su da 'yan koransu. To an yi ɗaya, an yi biyu, na uku ne za a yi ko? Yanzu muna jira mu ga ɗan Nijar tsantsan mahaukaci ne ko tsantsan mai hankali ne. Domin duk yanzu ɗan Nijar ɗin, in dai ba so kake ba, sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya zo gidanka ya ce kai ɗan siyasa wane da wane, Allah ya ce bai ƙamna su. To kila in Jibrilu ma zo ce za ka yi a'a siyasa ce, shi ma ɗan siyasa turo shi. Shi ma goyon bayan mulkin soja yake. Na rantse da Allah, ko annabi aka aiko akan cewa ga gaskiya, kun ce turo su akai. Saboda kai kun riga kun ɗumuce, kun gigice, sun ziga ku, sun maida kuma haukata, sun yi maƙudan kuɗi, kun yi maɗuɗin talauci, kun yi tsiyar da ba ku taɓa yin ta ba, kun ga wulaƙancin da ba ku taɓa gani ba. Su kuma sun yi arzikin da ba su taɓa yi ba, sun yi ginin da ba su taɓa yi ba, sun hau mota da ba su taɓa hawa ba, sun nema karuwa da su taɓa nema ba. ‘Ya'yansu sun zama ‘ya'yansu da suka gadi ƙasar nan. Wane ma'aikaci ne mai iko ne, ɗan shi ma mai iko ne, jikan shi ma mai iko ne, matar shi ma mai iko ce. Kai ku talaka ne, kakanka talaka ne, ɗanka talaka ne, kai kwan kuma har ya ƙare talakawa za su yi. To.
Ni ban gane irin abin da Allah zai gaya muku wanda za ku gane ba. To waɗannan ayoyin suna nuna muku duk shawarwari da réunion suke da a Côte d'Ivoire tare da Alassane Ouattara. Waɗannan shawarwarin ne suke yi saboda hasada da baƙin ciki da mutanen Côte d'Ivoire da na Najeriya da na Senegal da suke ma Nijar. Saboda duk ɗan siyasar Najeriya, ban ce maka duk ɗan Najeriya ba, amma in dai jami'in siyasa ne a Najeriya, a 100 da kyar za ka hudda ɗaya ko biyu wanda yake son Nijar da alheri. Duk ƙarya suke macutan Nijar. Saboda yin arzikin Nijar su tozarta su ne. Sun yi son kullum Nijar tana cikin ƙasƙanci da talauci, su zo nan su yi ta iskanci, su yi ta kaza, su yi ta kaza, suna abin da suka ga dama, suna wulaƙanta mu, ana zuwa muna musu gadi, muna goge musu kaya, muna wannan, suna ba mu kuɗin da bai isa sayan takalmi ba. Haka Côte d'Ivoire suke da irin wannan abin. Duk wani tsare-tsare da kake gani ana yi, wai ba bature ba ne, baturen yana yi ne, amma yaran shi ne na nan da na Najeriya da na Côte d'Ivoire su ne suke ta yin abin. Kun ga shi wannan shugaban na Côte d'Ivoire babu abin da yake nihi da wannan ƙasashen namu guda uku in ba sharri ba. Kuma mu ma yadda ya sa mu gaba mun sa shi gaba. Jama'a, dan girman Allah mi addu'a, Allah tsine ma Alassane Ouattara albarka. Allah ka gama Alassane Ouattara da musibar da ba ya iya ɗaukan ta ba kuma sun rabu ba. Allah ka kama Alassane Ouattara musiba ta dindindin. Allah ka wulaƙanta Alassane Ouattara da duk magoya bayan shi. Duk ɗan Nijar ɗin da yake so ya ga Nijar ta koma wancan tsohon tsarin na mulkin mallaka, na abin da Turawa suka ga dama. Wannan mutumin in mai ganiya ne Allah gane da shi, in ba mai ganiya ba ne Ubangiji Allah ka tsine mashi albarka ko ɗan waye. Allah ka raba mu da musibarsu. Allah ka tozartar da su. Allah ka haɗa su da bala'in da ba za su iya jure mashi ba kuma ba za su rabu da shi ba. Allah ka musu abin da kama Fir'auna da Hamana. Allah ka musu wulaƙancin da kama duk wani kafiri da munafiki. Saboda sun cika cikakkun munafikai, cikakkun kafirai. Duk zage-zagen da kake yi suna yi, ƙauna al'umma ce ba su yi. Wace hujja ce gare su? Me dalilin da suke ɗauke da shi na alheri? Zamanin ku mine ne bai ƙaru ba? Da kuka zo kafin conference national, wace ƙarya ce ba kuwa mutanen Nijar ba? Nijar ɗin wata Nijar ce ba wannan ba ce. Waɗannan da kuke gani duk gaban su kai wannan ƙarye. Kuna mutsiyatan ku masu riguna ɗaya-ɗaya, kuna kuka kuna cewa an cuci Nijar, ashe ƙarya ce kuke. Kukan da kuke na an yi cutar bakku ciki ne. Wallahi kuka zama manya-manyan azzaluman Nijar. Wani irin sata ce wanda ba ku yi ba? Wace irin sata ce? Wani kuɗi ne bai ɓace ba? Tunda aka buɗe man isansa a Nijar a 2011 har yau, ka gaya mini wani abu da ƙasashenmu suka mora, talakan Nijar ya mora ne isansi. Akwai shi? Duk suwa suka sace shi. Ca suka yi ganga 20,000 ake tona, ashe ganga 35,000 suke tona. Suka saci kansu. Kuma 20,000 ɗin ma ba wanda ya ga ko daidai da kilan kwalta ɗaya, banda bashi me suka bari. Suka bar mugun bashin da ba irin na wasa ba. Wallahi in duk ɗan Nijar za a mishi gida da mota a bashi abincin shekara 10, bashin zai iya ma kowa, amma ba abin da suka yi. Gaya mini titi guda daga ƙarshen Nijar ta gabas zuwa ta yamma, wani titi ne ya ƙare babu wahala a cikin shi? Ko titi ɗaya ba a ƙare ba. Wani sabon titi ne aka yi wanda da babu shi kuma aka yi shi ingantacce? Suka cuci al'umma, suka kama al'umma rigima, suka zo ma al'umma da 'yan ta'adda masu kashe mutane wanda ba a taɓa sanin ni wannan abin a Nijar ba. Billahi alladhi a zamanin 'yan siyasa. Kisan mutum a Nijar baƙo ne, billahi allazi 'yan demokuraɗiyya suka kashi. Wannan mutanen suka zo suka ƙara ma mutane kuɗi a komi. Kadiba da takardar laissez-passer da ake ma motocin waje in za su shigo, kafin su hau mulki jika 3 ce, he da suka kai ta jika 10.
Haka ne ko ba ne? Da in baka da karti, in za a maka tara $100 ce, har sai kai ta 300. Babu wani abu na karɓar kuɗi a wurin talaka da ba su linka shi ba so uku so huɗu. Bayan sun linka shi ɗin kuma babu kuɗin a turan suka sace kuɗin. Kuma suka hana mu sallah. Nan suka zo da dokokin ba a sallah. Kasuwa tana ci amma masallaci nan ake ɗaukan corona. Nan suka zo suka je taron zagin Annabi Muhammad. Ko bai ba? Wanda ya hana sallah ya je aka zagi Annabi Muhammad da shi. Yanzu kake ganin wannan tahiya akwai sauran alheri a cikinta. Anya ko kai kana san Annabi Muhammad?
ومن أظلم ممن افترى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين.
Allah yake cewa duk duniya babu azzalimin da ya kai girman zalimcin shi ya kai wanda ya hana masallaci a yi sallah a cikin shi. Duk wani iskanci da za ka yi ka cuci al'umma, babu cutar da za ka ma al'umma na irin ka hana ta ibada a wurin bautar, a wurin masallacinta. Sai suka ce wai an zo da corona, an ga ka ɗaya. Shi mai ka ɗin ma ɗan demokuraɗiyya ne, ya je iskancin shi da zinace-zinace shi ya zo da ita. Ku killace ɗan iska mana a can ya mai. Sai suka ce daga nan har ƙauyen Gegima a rihe masallataya, daman sallah suke ta gida. Domin ka ga yadda suka diramma masallatayya, suka kai motocin yaƙi da polisai suka tsare masallatayya, na rantse da Allah ko me yasa ba kuma ƴan ta'adda wannan diran mekiyar ba? Me yasa duk wani gidan iskanci ba ku diran mekiyar wannan ba? Wai waɗannan mutanen wai su ne suke cewa wai a wancan masallacin zancen siyasa ake. Me zai hana mu zancen siyasa da ku da kuka zo siyasa kuka ƙi Allah kuka ƙi manzon Allah, kuma yanzu shikenan Allah ya kawo wanda zai share ku ku koma gehe a ci gaba da bin Allah da manzon Allah. Ko ba komi dai, ko ba a shari'ar musulunci dai ba a hana masu wa'azi wa'azi ba, ba a hana masu sallah sallah ba, ku kuma duk kun zo da wannan. Kuma Allah ya tsine muku albarka ta kuke ba mu sani ba. So nike wani ya mana magana ta da tuntube ne ki wala duka dan ne nake hodi ta kake mu san ka ba. Mu ba yara ba ne, mu ba jahilai ba ne, mu ba kuma cewa wanda ba mu san komi ba ne. Ba a wannan ba, ko a aljanna aka aihe ka in ka ga mu kai ka san mun san birni mun san ƙauye. Billahi ladhi. Kuma a iskanci ko a bakin wuta kake kwana ta jahannama, in ka kalle mu ka san in mun ga dan iska mun san kowa ne. Mu za ka rena mu hankali.
وتناجوا بالبر والتقوى.
Allah ce wa tanajaw bil birri wat taqwa. Idan za ku yi reniyo, ku yi reniyo din da za a samu tsoron Allah. A zamna menene albirri? Abu kyakkyawa da zai amfani al'umma. Jama'a talakawa suna cikin wahala, me za a yi a rage musu ya kai kan kowa? To yanzu esansu ɗin nan da ake saidawa 108, a rage $10 ya koma 100 baɗan a kaɗan. Da Allah duk duniya idan da aka yi ragin $10 a cikin litir ɗaya na isansu, an yi ragi ko ba a yi ba? Amma ka diba mutane ba sa faɗin wannan alherin. Zamnawa a yi mutum ɗin wannan bai yi ba. Ya amfani talaka. In ɗan siyasa ne kai ko muƙi ne ka sha man da arha. A zamanin shi kuma har masoyan sun sha da tsada. Kai da baka ganin tsada shi a wancan lokacin dan ba kuɗinka ba ne, satawa ce kake. Ko amma duk wanda yake neman halaɗin shi ai ya san akwai tsada. Aka koma aka ce to an mai da likita ta zama kamfani, ta zama 'yan cuwa-cuwa, 'yan jari hujja suke abin da suka ga dama. To likita kuma asalinta ta ƙasa ce, ta gwamnati ce, a maida ta a rage sankan tufursan ga duk talaka. A maida ta firi kyauta ga mata masu juna biyu. A maida ta kyauta ga masu harkar dialysis. An yi ko ba a yi ba? Ana yi ko ba a yi? Tsakaninka da Allah, kai ka tambaye mai aikin dialysis wani irin kuɗi yake kashewa a irin aikin da ake mishi. Aka ce za a maka wannan aikin kyauta, zaman da aka yi wannan shawaran ya yi zaman alheri ne an haɗu ba ko an wanta ba. A yi shawarwarin da za a samar da yadda al'umma za ta samu abinci, alheri ne ko ba alheri ba ne?
Ku kuma sai dai ku shawarwarin yaya za a yi jama'a ta shiga yunwa. Matsiyata. Ba haka ba ne? Wai har ku zo kuna mana wata barazana, ai an yi kaza, an yi kaza. Wallahi tillahi abin da muke faɗa a kanku gaskiya ne, kuma kun san gaskiya ne, masoyinku ya san gaskiya ne, maƙiyinku ya san gaskiya ne, kuma ba abin da kuka iya. Ko mulki kuka zo mu ba za abin da za ku mana ku gane. Kuma ba da za ku ba za ku zo mulki ba har abadan, ko siyasa za a koma ku ba ku ba ne, kaf cikin ku ba wani zai ƙara riƙe mukami. Saboda mun roki Allah, Allah ya tsine muku albarka ya maida ku mutsiyatan ƙarshe. Wallahi riƙe mukami sai dai ku ji labari. Ku dawo haka samu wani ci gaba ku koma mu da mutane wancan banzan aikin. Ban mu ma lahira, muna duniya za a yi. Dan sai sun tahi mu tahi. Wallahi dai mun raka su. Dai mun raka su insha Allah. Da haka wata najo bil birri wat taqwa. Ku yi wannan reniyo ɗinku akan albirri, abu kyakkyawa da zai alfani al'umma, wattaqwa kuma ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron zaluntar mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma min abdin, babu wani bawa da za a yi a duniya yastara'ihi Allahu ra'iyya, Allah ya bashi jagorancin wasu al'umma kaɗan ko da yawa, ya mutu yauma ya mutu, ya mutu ranar da zai mutu bai daina ɓanna ba, bai daina zalunci ba, yana mai yaudara da zalunta da cuta ga talakawan da ya jagoranta. Manzo Allah ce wallahi illa kana min ashabin nar, wallahi wannan mutum ya zama dan wuta. Wani irin yaudara ce ba kuma mutane ba, wani cuta ce ba kawo mutane ba. Waɗannan ne za ku raka wannan. Yau kawai kana nihin idan kana samun kuɗi kai ta ko'ina suke zo shine alherin duniya. Saboda abin da ya sanya dan baka damu da ƴan uwanku ba ne, ba a hore ka bar tausayi ne, kila baka tashi ba da uwa ta kirki ko da uba da kirki. Dan inda ka tashi da uwa ta kirki da uba na kirki, masu tausayi, masu halka da jama'a, masu alaka da mutane, ɗiyan kirki masu tausayi, bai yiwa ga al'umma tana cikin kunci ka riƙa cewa in kai kana cikin daɗi ɗaya ne. Wallahi ɗa na albarka, ɗan halak ba shege ba, idan da za a bashi miliyar 1000 a sa garinsu kaɗai cikin wahala, wallahi hankali shi bai kwance. Wani gata ne Fir'auna bai ma Annabi Musa ba? Eh, akwai shi? Akwai irin abincin da Musa ya gagare shi? Akwai irin riga da ta gagare Musa sawa? Akwai irin abin hawan da ya gagari Musa? Akwai inda Musa zai shiga a taka mashi birki? Dan gidan shugaban ƙasa ne, Premier Dam take son shi. Kasan kuma ko a wajen ɓangaren 'yan siyasa wanda yake ɓangaren madan ya hi ƙarfi. Haka ne? To shi Musa, amma sanda Musa ya zo na ma Fir'auna wa'azi yana cewa an arsili ma'ana bani Isra'il, ka haɗa ni da bani Isra'ila, ka ba ni su in tafi da su, ka ba su 'yancin su. 'Yancin su ne ake nema. Sai Fir'auna ya yi mamaki, wani ne ya kamata ya
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Ƙala sai Fir'auna ya ce, awalam nurabbika fina walidan? Ba yanzu Musa kai ne muka rene ka kana jariri a nan gidan nan ba? Muka ciyar da kai, muka sha da kai, muka maka ni'ima, madadin ka zama mai goya mana baya kuma sai ka zama to mai juya mana baya? Abinda suke nuna masa mun yi zaman tare da. Ai haka yake cewa wai waɗannan masu wa'azin mun yi zaman tare, muna sallah da su, muna kaza, muna kaza, muna kaza da su, har ma muna zuwa wajen wa'azi. To kuma idan muka gaskiya ya muke faɗi muku. Abinda Fir'auna ya tuhumi Musa kenan, me ya sanya madadin ka goyi bayana kake neman haɗa kai da makiyana? Abin mamaki Musa ka nuna butulci, ka nuna rishin wato kirki. Musa ce mashi a'a, watil
وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
je gaba. Ci gaba, ci gaba. Qala fa'altuha idan
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
fa farartu minkum.
ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي وجعلني من المرسلين.
Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya.
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Kaga ya ce wa tilka ni'matun, waccan ni'ima da kake muni gorinta, Kana nuna mini na ji daɗi, ka mini kaza, ka mini kaza. Eh, ban ce baka mini ba, amma ni ba ta zama daɗi ba, ni cikin baƙin ciki nake domin an abatta bani Isra'il, saboda dangi na, ƙabila ta, al'umma ta suna cikin kaskanci, ni ɗaya ka ji yadda ni daɗi, daɗin me zai min? Amma in kaga da yake Musa ɗan halak ne, daɗin da Fir'auna ya ji yadda shi bai ruɗe shi ya ba Fir'auna kai ba. Amma da yake ku ba ɗiyan halak ba ne, idan Bature ya saci miliyar 1000 ya ba ku miliyar 1, sai ku haɗa ‘yan uwanku da rigima, ku haɗa ‘yan uwanku a ƙyale Bature. Wannan yake nuna ba ɗiyan tsatsan arziki ba ne ku. Wallahi ba ku ta hanyar arziki, wallahi ba ku gaji mutunci ba, wallahi ba ku san ba ya kamata, wallahi ko a arnanci irin naku daban ne.
واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Allah ce wattaqullaha allazi, ku ji tsoron Allah, allazi wannan ilaihi wanda gare shi tuce za a tara ku. Ka yarda baka yarda ba, sai an kai ka gaban Allah kamar yadda aka kaka duniya ba a shawarce ka ba. Wallahi sai an ɗauke ka daga duniya ba a shawarce ka ba, kuma sai an kai ka gaban Allah ba a shawarce ka ba. A lokacin nan za ka gane ba ka da hankali. Amma kai mai hankali, wattaqullaha, ku kiyaye dokar Allah, allazi ilaihi tusharuna, wanda za a tara ku gaban shi, fa yajazikum bi a'malikum, ya saka muku da ayyukanku. Sai Allah yake cewa
إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله.
Yace innaman najawa, wannan shawarwari da ake a zamna can a tsara kaza, a zamna can a tsara kaza, ya za a kulla makirci, ba kowa ba ne ya jagora, ba kowa ba ne babban wani abin, wallahi daga shedan ne. Su ma shedan ne ke sa su wannan abin. Me yasa suke wannan haka? Li hadana alladhina amanu, dan su bakanta ma masu imani rai. Allah ce ku ƙyale su, ku ci gaba da addu'o'inku, ku ci gaba da ayyuka na alkhairi. Walaysa bi darrihim shay'an. Allah ya ce wallahi ba su iya cutar da musulmi ba da wani abu, ko mun kananta shi. Za su yi ta surutu, za su bata muku rai, za su yi ta kaza, za su ta kulle kulle, amma Allah zai warware kullin, ya warware makircin, ya warware wannan, ba za su iya cutar da ku da komai ba. An gane ko? Ba abin da zai same ku illa bi iznillah, sai da izinin Allah. Sai Allah ke cewa
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Wa alallahi, ga Allah ne duk wani mumini yake dogara. Ku dogara ga Allah. Faransa bata isa ta muku abin da Allah bai yi niyyar muku ba. Amerika bata isa ta raba ku da duniya ba sai in Allah ya raba ku da ita. Bata isa ta sa ku ku ji daɗi ba sai in Allah ya so ku yi. Bata isa kuma ta sa ku sha wahala ba sai in Allah ya ga dama. Allah bai yi izinin za ku wahala ba. Faransa da kullin Amerika da Ingila da Yahudawan duniya da 'yan demokuraɗiyyar duniya da 'yan iska makwabta da na cikin gida, wallahi ba abin da za su iya yi sai da izinin Allah. Abin da ya dame ku ka ji ba ku ji daɗin shi ba, ku nemi tsarin Allah daga wannan sharrin, Allah zai tsare ku. Ku kuma ku dogara ga Allah, ku ci gaba da karatun Alƙur'ani, ku ci gaba da ƙunut, ku ci gaba da salloli, ku ci gaba da azumin muka, ku ci gaba da zikirirrika, ku ci gaba da yi wa Annabi salati, ku ci gaba da bin sunnar manzon Allah. Ku sa muƙiyi a gaba yadda ya sa ku a gaba, ku da shi ku jira ya jira. Kai kana jiran ka ga ranar da ga ƙarshen mu, mu ma muna jiran ranar da za mu ga ƙarshen ku. Fatarabbasu fa inna ma'akum.
فإنا معكم من المتربصين.
Fatarabbasu, ku je ku jira ku ga radda turawan za su taimake ku. Mu ma muna nan muna jira. Allah ya mamu alƙawalin mutanen banza irinku, Yahuda irinku da masu taimakonsu, Allah zai wulaƙanta su, ya dirkake su, ya ci musu mutunci, ya kaskantar da su, sannan ya azabtar da su. Muna jiran ranar da wannan azabar za ta zo. Mu mu jira, ku ku jira. An gane ko? Wa inna dai au iyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. A cikin mu dai akwai batacci.
Mu ne da muka ba Allah muka ce mu taimaka ma al'umman batattu, ko ku da kuka bi Yahudi da Nasara wanda Allah ya kira su ya ce kar ku so su, kar ku taimake su, muƙiyanku ne. Kuka ce Allah ya cuce ku, ya raba ku da masoyanku, ai ba muƙiyanku ba ne, masoyanku ne. Ku da ƙaryata Allah ne ɗiyan kirki wanda Allah zai taimaka, har ka ji wani ya ce wai fatan da muke mu ga gaskiya mu ya ba mu ikon binta. Kai da Allah ya tsine ma, ko ka ga gaskiya ba za ka ma ganta ba, domin ai Allah ya riga ya la'ance ka, ya tsine maka. Duk inda gaskiya ta zo wurinka, abin da za ka ɗauke ta ƙarya, haka Allah yake ma tsinanne irinka. Sa'asrifu an ayatil ladina takabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila rushd la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila zalika bi annahum kadzabu bi ayatina. Allah ce ai abin da yasa an riga kaga gaskiya ka ƙaryata. Allah ce he na karkata ka, na nuna maka ƙasa ce sama, sama ce ƙasa, na barka da shaidan ya danna kanka, kake ganin ƙarya a matsayin gaskiya, ka zama wawa. Duk sanda kaga hanyar gaskiya zaka ɗauke ta a hanyar ɓata, radda kaga hanyar ɓata zaka bi ta a matsayin a idanka kana ganin gaskiya kake biye. An gane ko? Me ya sanya? Saboda Allah ya riga bai maka albarka ba. Falamma zagu azagallahu qulubahum. Duk sanda mutane suka karkata da gangan suka bar Allah, sai Allah ya karkata hankalinsu, ko sun so su dawo su bi gaskiya, Allah ba zai ba su iko ba. Yau har ka riƙa wani zancen ka gaskiya, Allah baka ikon binta, mi kawa Allah, Allah zai gada maka gaskiya ma. Ah, kai da kake wannan, kake tare da shaidan, kai da kake tare da iblis. Wa man ya'shu an dhikrir Rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin fa innahum yasuddunahum an sabil wa yahsabuna annahum muhtadun hatta idza ja'ana qala ya laitana bai ya laita baina baini wa bainaka bu'da al-mashriqaini fa bi'tal qarin. Ba haka ba za ka riga da abin da za ka yi, Qur'ani ya riga ya ba mu labarin ka. Akramaka Allah, je gaba.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم. وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير.
Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya kiran masu imani ya ce ya ku masu imani, idza qila lakum, idan aka ce muku tafassahu, ku yalwata fil masajidi, a wannan fil majalisi, a wurin zama na karatu na ɗaukan ilimi, fafsahu, ku yalwata. In kuka yi haka yafsahillahu lakum, kuma Allah zai yalwata muku. Wa idza qilan shizu, idan aka ce ku tashi, fanshizu, ku tashi. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah daga darajar masu imani daga cikin ku banu Adam. Wallazina utul ilma, su kuma malamai daga cikin ma muminan, bayan muminai Allah daga su daraja su ya sun yi wanda ba muminai ba. To a cikin muminan su kuma malamai Allah ce na daga su darajatin da darajojin da ni kaɗi na san su. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah game da duk abin da kuke aikatawa masanin gaibi ne, zai ba ku labari daki daki dalla dalla. Wannan aya malamai suka ce tana magana ne a majalisar zikiri. Idan aka zo kada a kuntata, kada ka guke kusawa dan uwanka ya zamna, ka bashi wuri ya zamna, Allah zai maka taimako kai ma ka zamna, sai ka ga wannan ya yalwanta maka. Domin shi aljaza'u min jinsil amal, aikin da kai shi irin sakamakon da za a maka. Shi yasa ai Allah ke cewa, manzo Allah ke cewa man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda Allah ya gina ma Allah masallaci a duniya, shi kuma Allah sai ya gina mushi gida a aljanna. Me ya sanya? Aljaza'u min jinsil amal ko? Shi yasa Allah ke cewa man yassara ala mu'sirin yassarahu Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. Wanda ya sauƙaƙa ma wanda ke cikin tsanani, ba ka ci gaba da tsananta mishi ba, sai Allah ya sauƙaƙa ma duniya da lahira. Sai ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana taimaka ma bawa matuƙar bawa yana taimaka ma bawa dan uwan shi. Mala Abubakar kuma cikin tafsirin Shirar Azhar yake cewa wato wa idza qilan shuzu, idan aka ce muku Irfa'u, ku tashi, liyajlisa man huwa aula minkum, dan wanda yi ku cancanta ya zamna a wurin. Misali, ana darasu na Alqur'ani, kai ba ka da harda, sai ga wani mahir ya shigo, kana da wuri, kuma mahirin ya shigo bai da wuri, amma kai ba ka da harda Qur'ani, wa zai zamna, wa zai tashi? Eh, mahir zai zamna ko? An zo an yi wani taro na musulmi, aka ce to jama'a miliyan 500 ce aka zo a haɗa. Da Allah ku taimaka a haɗa miliyan 500, ya ku bayan Allah, za a gyara kaza, za a gyara kaza. Kawai ana zamne sai ga wani kasurgumin mutum wanda aka san ya ba miliyar 2 baya ya tunkaro, amma babu wurin zama, wani mai dala 40 ya yi zamne. Sai a ce wane akramakallahu tashi, nan ba wurin jan baki ba ne, nan wurin ba da sefa ne, tunda ba a zo ba da ita, da Allah ga alayuwa na can ya zamna. Kar ka ji zahi, ba wurin ka ba ne, wurin shi ne. Idan aka ce tashi, liyajlisa man huwa aula minkum, dan wanda yake ku cancanta ya zamna a wurin, aikin da zai yi, abin da aka zo yi, zai yi abin da baka iya bai, to tashi da daɗin rai. Kun fahimta ko? Allah ya ce amma ku gane, dan an ce ka tashi ka tashi, ko ka matsa ka matsa, kar ka ɗauka ka wulaƙanta ko ka kaskanta. Allah ya ce la, ai shi yadda lamari yake, yafsahillahu lakum, kuma Allah zai yalwata muku. Idan ka yalwata sai Allah ya yalwata maka, in ka tashi sai Allah ya girmama ka. Tawali'u, kaga dattijo ya hika kwanaki ya shekaru yana tsaye, kai kana kan kujera, ce mushi zo ka zamna. Abinda aka hana ya zo ya ce kai yaro tashi daga nan. To shi kuma ba a bashi wannan damar ba saboda kar yayi wulakanci, amma shi kuma yaron ba a bashi dama ba ya kalli dattijo sosai, dan shekara wajen 70 da wani abu, shi kuma dan shekara 30 ya yi haka ya harɗe, kuma ba wani abu zai yi ba. A'a, sai ka ce ma dattijon zo zauna, domin tsayuwar tashi ba ɗaya bace, zaka iya daɗe a tsaye ba kamar shi ba ko? Ka ga wannan abin da shari'a ta hana ka tada mutum dan ka zauna a wurin. Kun ji na ɗaya? Amma ya matsa ka zamana ba lahi ba ne. Abu na biyu, shari'a ta hana idan mutum ya tunkaro babba ne duk ku yi tsaye haka, sai in ya zamna kuma sai ku zamna. Ba girmamawa ba ne a shari'ar musulunci ba, amma a maguzanci ƙila na Bahaushe, na Bayarbe, na Bazabarme, na Walhu, na ana yi. To amma ba a addini ba ne, a walhu ake yi, a ajamawa ake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk mutumin da ya kasance yana faranta mushi rai, an gane ko, man ahabba an yatamassala lahu rijalu, an yatamassala lahu rijalu, wanda yake son yana jin daɗin mazaje su yi tsaye da gare shi, ƙiyaman su yi tsaye, abin yana ba shi daɗi, yana ganin girmama shi aka yi, yana ganin bai zama babba in ya zo dihe kun yi tsaye. Sai manzo Allah ce to shi wannan mutumin da ya zo aka yi tsayen, ba ku da ku tsayen ba, ya diba kujera a jahannama ya zamna. To manzo Allah ya ce sai ya samu kujera ko ya so ko bai so ba, akwai mai raba shi da kujera jahannama. Ya jahannama da ta kujera gare ka? Ba kujera ba ce, suna ne a rubuta take za ka je, wallahi ba wata kujera a jahannama. Kuma da Allah ce yana kai mutum jahannama irin wannan abu. To wani zai ce malamai da dama suna cewa ai ba laihi ba ne dan an girmama malamai an tsaitsaya, laihi ne, tunda annabi ya hana laihi ne. Na san dai ba kai annabi malamci ba, ba kai annabi sanin Allah ba, ba kai annabi san Allah ba, ba kai annabi san al'umma ba, ba kai annabi tawali ba, san mutane su yi daraja. Kai ka ma san daraja in ba dan annabin ba? To annabi ya ce ba a yi, gafata malam ba a yi. In ka ce a yi yanzu kuma maguzanci ne kake a cikin addini, ga ka rabinka musulmi, rabinka ba maguje. Haka dukawa a gaida mutum, mutum ya ce in ya zo sai kowa ya faɗi kwance, wallahi maguzanci ne, ba musulunci ba. Duk malamin da kaga ya ce wannan addini ne, Alƙur'an ba ya san ba addini ba ne, maguzanci ne. Inda za ka gane maguzanci ne, sai ka je inda ba a sallah ka ga ana yi. Mu kuma an abu addini ne gaba ɗaya mun kaɗai musulmi ke taɓanta da shi. Mu a musulunci babba darajar tashi ake. Yau na ji in wannan abin daraja ne, mutum nawa ya baka daraja maka iskanci, ya tsugunna gaida kai wulakance ka. Wani bawan Allah a kasuwan Mai Wando Ƙaton dattijo ne ya taho shi eko eko da ganshi, Allah ji kan malam, Allah ji kan malam. Ya ɗauko wata dissa da hatsi kamar ta kai tiya 5, ya ce Allah ji kan malam, wannan abin a zuba maka. Ya buɗa, ashe wuri wannan buɗa wai ya tsame malamin wajen jika 200. Da ya zuba mishi wannan hatsin tiya ko uku ne, ya ce mu je mala a kai maka. Da aka yi mishi ya tsuguna ce mala a samu albarka, ya ce Allah maka albarka. Da aka ji ma mala haka ce Allah da ya tsine mishi. Ya duka ya gaida shi ya tsame shi 200. Daraja ce ba shi? Da haka daraja a rai take. Wannan shine shari'a Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba wannan duke-duken ba, ba wannan goce-gocen ba, ba nan ba ake ganin darajar mutum. Ita ana so mutum in ya zo, yaro in ya zo kai ya shiga cikin manya ya zamna, ya gehence, ya masa sallama, ya zamna. In babba ya meƙa maka hannu, ka meƙa mishi, in bai meƙa maka, ka meƙa mishi. Ka zamna, in ka yi zamna tunda babban adam da yake, sai ka ce ina kwananku. Shikenan. Ba haka ba ka suka ce sannan ku da huta, a'a ba kai ba ladabi. Suna zamna assalamu alaikum, sai ka zo ka zamna, ina kwanan ku lafiya, ya aiki, alhamdulillah, ka tihika. Ka ba su darajar su. Ba ya ka tsugunna ba cewa in baka tsugunna ba ka masa daraja ba. Wani shine shari'a ta da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an duka mishi ya ce me haka? Suka ce mun ga ana ma manyan mutane masu daraja haka, muka gaban mai darajar ka. Yace a'a, Allah da ya bani daraja bai ce ba wannan daga cikin daraja ne, wannan ba addini ba ne. Da a addinin ma ana ba da dama wani mutum ya bani tun sujada, da mace za a ce ta mamijinta. To ba a ce ba ita ma ta mishi. Mun fahimta wannan ko? Dan haka nan kenan ba a tsayuwa dan mutum ya taho. To me hukuncin tsayuwa da ake a bayan mutum in yana tsaye? Malamai suka ce hukunci bi gare shi, akwai inda yake haramun ne, akwai inda yake halak ne. Idan ana rigima a wurin, ana zaman ɗarɗar, ana ganin akwai wanda zai iya ka hari, to sai wani kasarin ƙato ya tsaya daga nan. Saboda daga ya ga alamun kayan ƙuro ya dunkule ka yi waje da kai, ya halatta. Amma ana zaman lahiya kamar haka, wani ya zo ya tsaye a wurinmu nan, to ba daidai ba ne. Kawai ya yi huska shanu ya yi tsaye a nan ana gwada shi a wannan ba daidai ba ne. Musulunci biyar da wannan girmama ba. To menene maganar manzon Allah da yake cewa ga sahabbai, qumu ila sayyidikum? Sanda Sa'ad bin Mu'adh ya tunkaro su za a yi sulhu tsakankanin musulmi da Yahuda, sai manzon Allah ya ce ma mutane ku tashi zuwa ga shugabanku. Wannan mutum rauni gare shi, yana gurgunci kuma marar lahiya ne, bisa jakki ne ya taho. Sai manzon Allah ce ku tashi zuwa ga shugabanku. Me yake ni? An san da suka tashi suka yi sabko shi suka yi. Idan mai doki ya taho sai ka tashi ka kama mishi likawa. Ka san me amfanin kama likawa? Kakkaje wurin sabka, ashe sirdin ya kunce, mutumin ya faɗo, to sai ka kama mashi ka danne likahon, ko da sirdin ya kunce nauyinka, he ku yi balance da kai da wannan mai sabkai, he sabka lahiya. Shari'a ba ta hana wannan ba. Haka idan mutum ya zo a mota, dan mutane sun buɗe mai ƙofa ya fito, shari'a ba ta hana wannan ba. Amma ba in ya kaga wannan ba ala ba ne, ba li ba ne, ila ne, saboda tarban shugabanku. Akwai kama liwa ne, akwai kama alawa ne, akwai kama ilawa ne. Kama alawa ne shine muka ce wani ya zo nan bayan mu ya tsaye, kaga ya tsaye a kanmu. Kama liwa ne, wani ya yi tsaye sai da wane ya zo zamna, to kun ga sun tsaya dan shi. Kama ilawa ne, tsayawa dan ka tarbo shi, ka mushi wata hidima, ba ɗaya ba ne. Shi shari'a ta ba da izini. Saboda ku daina Ai hadisan duk malaman kirki sun musu bayanai, kuma kun karanta bayanan. To ku daina ajiye bayanan malaman da wani ya shekara 800 900 da mutuwa dan ya saba muku, har da malaman Malikiya a ciki. Wai kawai ku zo ku ce a ai mu a nan Damagaram hake. To waye Damagaram kwa? Ana kuma zancen duka a duniyar musulunci ka ware wani gari ɗaya. Ba a haka nan malam, da Allah kaka tona magarin mu asiri. Allah ta'ala ya samu dace. Me ya ƙarshen aya?
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Mun ji wannan.
والله بما تعملون خبير.
Wallahu Allah bima ta'maluna, dangane da abin da kuke aikata, khabirun masani ne kuma mai baku labari ne. To dole nan za mu tsaya saboda tun ɗazu lokaci yayi. Da fatan Allah kai albarka abin da muka faɗa daidai, abin da muka yi kuskure gajiyawa ce ta ɗan adam da ƙarancin ilimi, Allah ka yahe mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma aminna fi awtana Niger. Allahumma aminna fi awtana Niger. Allahumma aminna fi awtana Niger. Waslih wulata umurina fi man khafaka wattaqaka wattaqaka rabbal alamin. Allahumma hafidna ma bayna aydina wa ma khalfana wa min fawqina wa min تحتنا ومن عن شمالنا ومن عن يميننا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وانت خير الغافرين. اللهم ثبتنا وثقل موازيننا وحقق ايماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئتنا ونسالك العلى من الجنه. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وازواجه وذريته ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.